Jama'a, assalamu alaikum. Za a kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin Kano ta naɗa tsohon shugaban hukumar zaɓe INEC Attahiru Jega a matsayin shugaban Jami'ar Sa'adatu Rimi. Mayakan ƙungiyar Boko Haram sun hallaka mutane huɗu tare da sace wasu kayayyaki a jihar Adamawa. Masu garkuwa da mutane sun yi garkuwa da wasu ɗalibai 10 na sakandare a jihar Kaduna. A nan kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa duniya na fama da cutar rashin haihuwa a halin da ake ciki. Kanin labaran kenan aka kalla, ga cikakkunsu tare da ni Yahaya Bala Fage. A yau muna Talata, 13 ga watan Ramadan, da fatan an sha ruwa lafiya, shekara ta 1444 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Afrilu shekara ta 2023. Ga labaran. Gwamnatin jihar Kano ta naɗa tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, a wato Attahiru Jega, a matsayin shugaban Jami'ar Sa'adatu Rimi. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Muhammad Garba shine bayyana haka bayan zaman majalisar zartarwa da aka yi a fadar gwamnatin jihar ta Kano. Garba ya ce gwamnati ta naɗa Attahiru Jega a matsayin shugaban makarantar Sa'adatu Rimi, inda kuma aka naɗa Obama Shud zai kasance a matsayin shugaban majalisar ta Sa'adatu Rimi. Ya ci gaba da cewa bayan hukumar jami'o'i ta ƙasa ta Najeriya ta amince da jami'ar a matsayin jami'a ta 61 a cikin jerin jami'o'in ƙasa Najeriya guda 222 da ake da su a ƙasar. Ya ce gwamnati ta yi la'akari da sashi na 22 na dokar ilimi ta Sa'adatu Rimi Kumbotso a Kano. Sannan akwai sashi na 1 da na 2 da na 3 na dokar jami'ar, wadda ya baiwa gwamna damar yin naɗin ga shugaban jami'ar da kuma 'yan kwamitinsa. Ya ƙara da cewa hakan zai sanya bayan shekaru 4 wa'adin ya ƙare, domin kuwa a ƙara zuwa domin zaɓar wasu. Sannan gwamnan ya naɗa wasu mutane da dama daga ɓangaren na ilimi bayan gashi farfesan. A nan kuma, wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun yi garkuwa da wasu ɗalibai 10 na makarantar sakandare a jihar Kaduna. Cikin wata sanarwa da kwamishinan tsaron cikin harkokin gida Samuel Aruwan ya fitar, ya tabbatar da sace ɗaliban su 10 'yan makaranta. Kwamishinan tsaro na jihar Samuel Aruwan ya ce sun samu labari daga hukumomin tsaro na jihar cewa an yi garkuwa da ɗaliban makarantar sakandare 10 a ƙaramar hukumar Kaciya ta jihar Kaduna. Aruwan ya ce tuni suka aika da jami'an tsaro a yankin don tabbatar da yankin ya koma cikin tsaron jami'ai da kuma yin bincike a kan lamarin. Sai dai Aruwan ya ce wannan batu ne da ya shafi harkokin tsaro, idan suka gama tattara bayanai zai magantu a kan lamarin. Har ya zuwa dai yanzu arewacin Najeriya na fama da matsalar garkuwa da mutane, abin da yanzu ya koma ɗaukar ɗalibai waɗanda suke a makaranta. An ɗauki shekaru ana irin wannan salon na ɗaukar ɗalibai, duk da gwamnati na cewa za ta ɗauki mataki a kai, amma dai abin ba haka ba. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta tabbatar da kai wani hari da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram sun kai tare da hallaka mutane huɗu a harin. Lamarin ya faru ne a ƙauyen Damno na ƙaramar hukumar Hong ta jihar Adamawa a jiya Litinin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Suleiman Nguroje shine ya tabbatar da harin, inda ya ce an tura jami'an yankin domin kwantar da tarzoma. Shi ma wani ɗan bijilanti ya ce 'yan Boko Haram da ake zargin sun kai harin sun je ne a ranar Litinin da safe, inda suka fara harbin mai uwa jawabi, sannan suka sace kayan abinci da magunguna bayan sun hallaka mutane huɗu a ƙauyen na Damno da ke jihar ta Adamawa. Kamar yadda jaridar BBC ta rawaito, a shekara ta 2021 sai da mayaƙan Boko Haram suka kaddamar da wani mummunan hari a yankin na Damno, inda suka hallaka mutane da dama. Masu kallon mu, labaran kuke kallo kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za a iya kallon mu a adireshin mu na yanar gizo a YouTube Mujallar Matashiya, sai Facebook a Mujallar Matashiya, sai Instagram a Mujallar Matashiya.
Za a iya turo mana da saƙo ta adireshin mu na yanar gizo. Bar mu je mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi, wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography, har ma da mara motsi, wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi, za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga, za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal a ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To, barkamu da dawowa. Wasu da ake zargin masu zanga-zanga ne sun shiga ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ƙarfin tsiya kan cewa sai sun duba na'urar zaɓe a jihar Rivers. Kamar yadda jaridar Leadership ta rawaito, ta ce masu zanga-zangar na jam'iyyar PDP sun shiga INEC bayan sun sako kayan da suke nuna alamun bokaye ne. Sai dai bayan shigar tasu ne aka yi ta rikici da jami'an tsaro akan suna cewa dole sai an bar su sun duba kayayyakin da aka gudanar da zaɓe da su. Kamar yadda suke cewa suna zargin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC wajen gudanar da zaɓen da aka gudanar a jihar ta Rivers akwai kuskure a ciki. Ko da yake masu zanga-zangar ba yau Talata suka fara ba, tun a ranar Litinin, inda a yau Talata ne suka shiga ofishin INEC tare da tarewa ɗan takarar jam'iyyar APC na gwamna, wato Kole, hanya, inda suka hana shi ya shiga ofishin. An rawaito cikin masu zanga-zangar akwai 'yan majalisun dokokin jihar da kuma kakakin majalisar wanda ya jagoranta. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari jami'ar Benin, inda suka dinga harbin ɗalibai yayin da suke cikin ɗakin kwanciya a jihar ta Edo. Lamarin ya faru ne a jiya Litinin a cikin jami'ar Benin da misalin ƙarfe 9 na dare. Wani daga cikin ɗalibai da ya nemi a sake sunansa ya bayyana cewa maharan sun kai harin da misalin ƙarfe 9 na dare, inda suka fara harbin jama'a ba ƙaƙƙautawa, kuma suka kashe wani matashi mai suna Mayo wanda yake a shekarar ƙarshe a ɓangaren public administration a jami'ar ta Benin. Sai dai hakan ya haddasa rudani a cikin ɗalibai, inda suka ƙaurace zama cikin ɗakin kwanan ɗaliban. Sai dai an yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumomin jami'ar akan wannan batu, amma ba su yi magana ba har lokacin tattara wannan rahoto. Sannan ita ma rundunar 'yan sandan jihar Edon ba ta yi ƙarin haske ba game da lamarin. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa ana fama da matsalar rashin haihuwa a duniya a irin wannan lokaci da ake ciki. Kamar yadda darakta a ɓangaren kula da ma'aurata Pascal Allotey ta bayyana, ta ce ana samun mutane waɗanda har yanzu suna fama da matsalar rashin haihuwa a matsayin suna baligai. Ta ce duk inda aka samu ma'aurata shida, to ɗaya yana fama da matsalar rashin haihuwa, abin da kuwa ya kamata a magance da wuri. Ta ce akwai buƙatar samar da wata hanya a kawar da wannan cutar ba tare da saurarawa ta ba. Sannan za a gano menene yake sababa wannan cutar a rashin haihuwar da ake fama da ita takamaimai. Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Dr. Tedros Adhanom ya ce iya bincikensu ya nuna musu cewa wannan ba iya matsalar da za a zira ido ba ce ba. Daga ƙarshe ya yi kira ga gwamnatocin ƙasashe da su dinga bayar da dama domin masana a fannuka daban-daban su dinga gudanar da bincike.
To masu kallon mu, anan labaran na wannan rana ta Talata ya zo ƙarshe, sai kuma an Allah ya kai mu da asuba da misalin ƙarfe 6, ni Yahaya Bala Fage zan dawo domin karanto muku takaitattun labarai. A madadin wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ni Yahaya Bala Fage da sauran abokan aiki nake cewa barkanmu da shan ruwa.